أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، bayan haka yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shiri namu mai albarka, wato shirin koyon harshen Larabci, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan shine darasinmu na 30, wanda kuma shine darasin ƙarshe. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, wanda wato malami Dr. B. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya na Madina ya wallafa. Da kamar kullum mukan ba da nasiha guda ɗaya ga ɗalibi kafin ko biyu ga ɗaliban ilimi, wanda muke sa ran Allah ya sa mu amfani da wannan nasiha tamu. Nasihan mu ta yau, wadda ita ce nasiha ta ƙarshe, nasiha ce wacce take jami'a ta game, kuma nasiha ce mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka sani, shi dai neman ilimi farilla ne ko wajibi ne akan duk wani musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma shi neman ilimi ana samun fa'idarsa ne da a romansa idan har tun farko an biyo masa ta hanyar da ya kamata. Babban abin da shi mai neman ilimi ya kamata ya la'akari kuma ya ringa duba da shi shine ya tabbatar cewa kafin ya fara neman ilimin nan ya kyautata niyyarsa. Mai neman ilimi ya nemi ilimi saboda samun yarda Allah, ba wai saboda samun wani matsayi ko wani martaba ba ko wani abin duniya. Hakan shine zai sa mutum ya fa'idantu kuma Allah ya sa masa albarka a cikin abin da yake nema na wannan ilimin. Idan ya kasance mutum a neman iliminsa bai kyautata niyyarsa ba, to na farko za a ga cewar ilimin nan baya aiki a kansa. Amma da zarar mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wurin kyautata niyya, ya nemi ilimi don Allah, don ya ɗauki wa kansa jahilci da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya, za ka ga ko da yana yin wasu kurakurai a da, daga fara neman ilimin nan nasa zai saita shi, zai saita shi ya zamanto waɗannan kurakurai in ma bai daina yin su duka ba, to zai rage su. Na haka dai wannan shine abu guda wanda ya kamata a ce kullum ko da yaushe muna la'akari, muna tunawa cewar mu nemi ilimi ba don komai ba sai don mu sami yarda Allah, don mu ɗauke wa kanmu jahilci, mu ɗauke wa kuma 'yan uwanmu musulmai jahilci. Sai nasiha ta gaba shine muna ba wa ɗalibai nasiha su yi iya ƙoƙari matuƙa wurin su ga cewa suna yawan bita ta karatu wanda aka yi, saboda bita ita ce za ta taimaka wurin shi darussan duk da aka yi da karatun da aka ɗauka su zauna. Rashin yin wato bita zai janyo mutum ya zamanto yana manta duk abin da ya ɓata lokaci da awoyinsa ya zauna ya koya. To saboda baya bitawa, a sakamakon wannan rashin bitar sai zamanto wannan lokutan nasa da ya yi ƙarar yana karatu sai su tashi kenan a banza, wanda kuma hakan ba shine abin da ake so ba. Allah ya sa mu dace, ya sauƙaƙa mana hanyoyin neman ilimi, kuma ba mu ikon jajircewa da mai da hankali. Amin. Za mu ci gaba da darasi kamar dai da aka faɗa. Wannan shine darasi na 30, kuma shine darasinmu na ƙarshe bi ilmin ta'ala a cikin wannan littafi na Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na ɗaya. Malam ya ce ad-darsu thalithu wal 20, darasi na 23. Shi ma wannan darasi za mu yi amfani ne da shi saboda mu yi tamrini, mu gwaggwada, mu iya ƙoƙari game da darasin duk da suka gabata. Wannan darasi zai taimaka ne don mu ta yin tamrini, muna gwada kanmu saboda mu ringa tunowa, muna ta'ammuli da abubuwan da muka koya a baya. Shi ma wannan darasi ya zo ne a siga hira tsakanin malami da ɗalibansa. Malam mai littafi ya ce almudarrisu, wato Almudarris zai magana kenan. Almudarris, kamar yadda muka sani, shine malami mai koyarwa. Almudarris ya ce, man anta ya akhi? Wane ne kai? Man anta, wane ne kai? Ya akhi, ya kai ɗan uwana. Ya harfin nida, harafi ne na kira. Akhi kuma wato ɗan uwana, ya ɗin ta ƙarshe kuma ta khi ɗin ita wannan ita ake cewa ya ul mutakallim. Ahmad ya amsa, shi aka tambaya wane ne shi, sai amsa ya ce ana ɗalibun jadidun. Ana ni, ɗalibun ɗalibi ne, jadidun sabo. Ana ɗalibun jadidun, ni sabon ɗalibi ne, ko ni ɗalibi ne sabo. Almudarrisu, mudarris malami ya ce masmuka, masmuka, yaya sunanka? Idan muna karatu a ringa ƙoƙari ana tuntuntuno ƙa'idodi da muka faffaɗa a darasinmu na baya na wato su wannan dama'ir ɗin. Kaga muna da wannan damir ne mufasil su ana, da damir muttasil su masmuka na kaf ɗin. Yawa duk a ringa tuno su, saboda hakan ne zai taimaka mana wurin ya zamanto mun fahimci karatun yadda ya kamata. Masmuka, ya sunanka? Ahmad. Ahmad ya ce ismi Ahmad, sunana Ahmadu. Ahmadu. Almudarrisu, mudarris ya ce min aina anta? Min aina anta, daga ina kake? Ahmad. Ahmad ya ce ana min Pakistan. Ana min Pakistan. Kamar da yadda muka faɗa, min harafi ce ta harful jar, amma me yasa da muka ce Pakistan ba mu ce Pakistani ba, sai aka ce min Pakistana? Wannan shi ma ya gabata, dalilin da yasa aka ce Pakistana a maimakon Pakistani. Ni daga Pakistan nake. Almudarris malami ya ce indi sab'atu dafatir, liman hi, liman hiya, liman hi, haka ya kamata a faɗa. Liman hiya kuma idan mutum ya faɗi wasallukan duka. Indi sab'atu dafatir, indi a wurina, sab'atu guda bakwai, dafatir littattafai kenan. Indi sab'atu dafatir ana nufin a wurina akwai littattafai na rubutu guda bakwai. Liman hi ko liman hiya, liman hi na wane ne? Kaga aka ce hiya a maimakon a ce hum, saboda daftar littafin rubutu ba abu ba ne ba mai hankali, don haka jam'insa shi ma za mu ce hiya ne a maimakon hum, kuma wannan ma duk ya gabata. Abbas ya amsa a cikin sauran ɗaliban kenan, ya ce sai ce hati ya Ustaz, hati wato kawo, ya Ustaz ya malami. Haza li, ya ɗau littafi ɗaya kenan, ce haza wannan li nawa ne, haza li wannan nawa ne. Lam ɗin lamul istihqaq, lami ce waccan wacce take nuna wato cancanta ta wane ne, lamun tamlik. Wa hadha li Muhammad, wannan kuma littafin na Muhammad ne. A ringa lura da wasarin ƙarshe, zan ringa faɗa ba don komai ba saboda dai a ringa wato gane ƙa'idoji. Shine babban muhimmancin ko kuma babban manufan wannan darasi, da ai ta gane ƙarshen kalmomin. Duk da yake a larabci mai kyau in za ka faɗa za ka tsaya ba ka faɗi wannan ɗin ƙarshe ba, amma in ka faɗa ma ba wai laifi ba ne. Amma dai saboda wannan ɗin darasi za mu iya ƙoƙari a ringa faɗa har na harfin ƙarshen, saboda mu ringa tuntuntuno ƙa'idodi da aka sa. Wa haza li Muhammad, wan Muhammadin, wannan kuma na Muhammad ne. Wa haza li Hamidin, wannan kuma na Hamid ne. Wa haza li Ibrahima, wannan kuma na Ibrahim ne. A baya mun ce Muhammadin, li Muhammadin, an ce li Hamidin, amma Ibrahim sai aka ce li Ibrahima. Me yasa? Saboda Ibrahima suna ne wanda yake mamnu min sarf, ba za a yi masa sarfu ba, don haka ba zai ɗauki kasara ba. Shi yasa sai dai a ce Ibrahima, saboda me? Saboda ujma kuma da alamiya.
Saboda suna ne wanda asalin shi ba Larabci ba ne ba, kuma suna ne na wani abu, na wani mutum da aka sani, Ibrahim. Wa hadha li Uthmana, wannan kuma shi ma na Uthman ne, shi ma Uthman suna ne wanda yake mamnu min as-sarf. Wa hadha li Yusufa, shi ma wannan na Yusuf ne. Yusuf ba a ce li Yusufi ba, sai aka ce li Yusufa, saboda shi ma mamnu ne min as-sarf. Wa hadha li Talhata, wannan ma na Talha ne, wannan kuma na Talha ne. Shi ma Talha ba mu ce li Talhati ba, sai aka ce li Talhata, shi ma saboda dai dalilai dai guda tara nan da aka faɗa, wanda su ne suke hana suna ya zama masruf, wanda ya zai karɓi kasra ko a ce zai karɓi tanwini. Al-mudarris, mudarris ya ce, malami, a hadha kitabuka ya Muhammad, ya Muhammadu, shin wannan littafin ka ne ya Muhammadu? A hadha, shin wannan kitabuka littafin ka ne ya Muhammadu, ya kai Muhammadu? Muhammad ya ce la, a'a, hadha kitabu Hamzata, hadha kitabu Hamzata. Kamata yana ce hadha kitabu Hamza, amma saboda dai wannan manufa da muka faɗa a farko, za mu ringa faɗan wato wasalin ƙarshen don a ringa kiyayewa. Ba ce hadha kitabu Hamzati ba, duk da dai mu idafa ce. Kuma mun san idan aka ce an sami idafa, mudafun wa mudafun ilai, shi mudafun ilai yana zuwa ne majrur, shi mudaf kai mudafun din yana zuwa majrur, shi wanda aka jona din yana zuwa majrur, shi kuma mudafun ilai yana zuwa da ya danganta, idan marfu ne a wurin rufa ya zo ya zo marfu, in wajen kasra ne ya zo a wurin khafda ya zo da khafad ko kuma jar, idan kuma wurin nasba ne ya zo mansub, haka ya kamata. Amma a nan sai Hamza ta sai ya karɓa shi ma saboda mamnu ne min sarf, ba zai karɓi kasra ba, shi yasa sai dai ka ce haza kitabu Hamzata, ba haza kitabu Hamzati ba. Almudarris, malami ya ƙara cewa aina Aliyun ya ikhwan, aina Aliyun ya ikhwanu, ina Aliyu yake ya ku yan uwa. Ikhwan jam'i ne na akh, akhun dan uwa. Hamid ya ce dhahaba ila Riyadi, ya tafi Riyad. Ya ga Riyad sai ya karɓi wasalinsa saboda ba mamnu ne min as-sarf ba. Al-mudarris, malami ya ƙara cewa wa aina Yaqub, wa aina Yaqubu, ina Yaqub yake? Hamid ya ce dhahaba ila Makkata, dhahaba ila Makkata, ya tafi Makka. Ba a ce dhahaba ila Makkati, sai aka ce dhahaba ila Makkata. Me yasa? Shi ma mamnu ne min as-sarf. Al-mudarris, mudarris ya ce aina Ishaq, ina Ishaq? Muhammad ya ce kharaja ila al-mudiri, kharaja ila al-mudiri, ya fita zuwa wurin mudir, headmaster. Al-mudarris, mudarris ya ce mata kharaja, mata yaushe, kharaja ya fita, mata kharaja yaushe ya fita? Muhammad ya ce kharaja qabla 5 daqa'iq, ya fita minti 5 da suka wuce. Ya fita qabla khamsi, qabla 5 daqa'iq, qabla khamsi idafa, mudafun wa mudafun ilayh. Qabla kuma dama shi wannan harafi ne mabni, shi yasa ya zo da wannan qabla. Khamsi daqa'iq, khamsi sai ta zo tunda ita mudafun ce, sai ta zo wato majrura ga kasaran nan akan ta khamsi ba khamsu ba. Daqa'iqa shi kuma daqa'iq mamnu'i min as-sarf, shi yasa bai karɓa ba, duk da yake sifa ne na khams. Tamarin motsa ƙwaƙwalwa. Malam ya ce ta'ammal al-amthilati al-atiya, ka lura da wannan misalai da za su ke tafi. Na farko Muhammadu, da aka ce Muhammadun, kaga shi suna ne wanda yake masruf, zai karɓi sarf. Gashi nan ka ce Muhammadun, yawwa ya karɓi tanwini. Amma duk sunan da baka iya cewa ba zai karɓi tanwini ba shine mamnu min sarf, kamar ka ce Ahmadun, a kaga ai babu. Amma Muhammadun ya karɓa, dan haka tun da zai karɓa zai karɓi ma jarra. Yanzu duk wannan hurufu ne na jar, kuma ga su nan sun fito, ko kuma dalilai ne da suke sa a yi wa suna ko harafi ko kalma jarra, wato a yi mata kisra Kenan da ɗaya daga cikin alamomin jarra. Aka ce min Muhammadin, wannan daga Muhammad yake, ila Muhammadin, li Muhammadin, kitabu Muhammadin, kitabu Muhammad mudafun wa mudafun ilai. Zainabu, Zainabu ba Zainabun, tunda Zainabun ba daidai ba ne, Zainabu. To don haka wannan suna ne mamnu min sarf. Me yasa? Saboda alamiya, suna ne na wani ko wata, kuma suna ne na mace. To dalili biyu sun samu, na haka ba zai karɓi sarrafi ba. Sai dai ka ce min Zainaba, ba min Zainabi ba, ila Zainaba, li Zainaba, kitabu Zainaba. Wannan kenan. Malam ya ce iqra wa kutub, ka karanta ka kuma rubuta. Hazal kitabu li Muhammadin wa dhalika li Zainaba. هذا الكتاب لمحمد وذلك لزينب. نبي ذهب خالد إلى أحمد. ذهب خالد إلى أحمد. Na uku, ذهب أبي إلى مكة وذهب أمي إلى جدة. ذهب أبي إلى مكة وذهب عمي إلى جدة. Babana ya tafi Makka, baffana kuma ya tafi Jadda. Jidda kenan mu da Hausa. Kano ta Jidda. Na huɗu, ukhtu Marwana maridatun. Ukhtu Marwana maridatun, ba ukhtu Marwani ba. Ukhtu Marwana, saboda Marwan mudafun ne, an jingina shi zuwa ukht. Sai na gaba, aina zawju Khadija? Aina zawju Khadijata? Ba aka ce aina zawju Khadijati ba, sai aka ce huwa fi London, huwa fi London, yana London. Na shida, sayyaratu Hamidin jadidatun wa sayyaratu Ibrahima qadimatun. Sayyaratu Hamidin jadidatun wa sayyaratu Ibrahima qadimatun. Bintu Khalidin, bintu Khalidin Kabiru, oh, yawa, baitu ne, baitu Khalidin kabirun wa baitu Usamata saghirun. Baitu Khalidin kabirun wa baitu Usamata saghirun. Aina dhahaba abuka ya Laila? A'a, aina dhahaba abuki? Yau ai Laila mace ce, dan haka sai dai a ce abuki. Aina dhahaba abuki ya Laila? Dhahaba ila Baghdad. Dhahaba ila Baghdada. Baghdada, saboda Baghdad ba larabci ba ne ba, shi ma ujma. Fi Istanbul masajida kathira. Fi Istanbul masajidu kathiratun, ko ka ce masajidun kathiratun fi Istanbul. Sai aka wato yi ta'khiri na shi mubtada din, shi kuma aka yi taqdimi na khabar din, khabar din sai ya riga shi wato ainihin mubtada din zuwa. Hakan akan samu idan wato fi ya zo a wato matsayin shibhu jimla, kamar yadda ya zo a nan. Fi Istanbul, fi Istanbula, inda Istanbul ba larabci ba ne, sai ka je ka ce Istanbula. Fi Istanbula masajidu kathiratun. Indi khamsatu mafatih, indi khamsatu mafatih, mafatiha kenan za a ce, inda shi ma wannan ya zo ala wazni muntahal jumu. Indi khamsatu mafatiha. Alka'abatu fi Makkata, alka'abatu fi Makkata. Fi hadha ash-shari'i thalathatu masajida, thalathatu masajida. Fi hadha ash-shari'i thalathatu masajida. Ba fi hadha ash-shari'i shari'u ba, saboda fi da ta zo sai ya zama fi hadha ash-shari'i thalathatu masajida maimakon salasatu masajidi. To a masajid ai sigatu muntahal jumu' ne, dan haka ba za ka ɗauke shi kai masa kisra ba, sai dai ka ɗauke shi kai masa fatha niyabatun anil kasra. Yawa. Hadha tabibu ismuhu William wa huwa min London, min London, wa dhalika ismuhu Louise wa huwa min Paris. Ba za ka ce min Londoni ko min Parisi, a sai dai min Parisa. Sayyarati launuha akhdar, سيارتي لونها أخضر. أخضر. سيارتي لونها أخضر. عندي قلم أحمر. عندي قلم أحمر. البيت الحرام في مكة. البيت الحرام في مكة. ذهب أحمد إلى محمد. ذهب أحمد إلى محمد. ذهب محمد إلى أحمد. ذهب محمد إلى أحمد. أأنت من مكة؟ أأنت من مكة؟ لا، أنا من الطائف. أنا من الطائف. لا، أنا من الطائف. أخت فاطمة طالبة. أخت فاطمة طالبة. Ba أخت فاطمة ba, أخت فاطمة طالبة. اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخرها. Karanta kalmomin nan da suke tafe ka rubuta tare da lura da la'akari da ƙarshen kalmomin. Aminatu, min Aminata, li Ahmada, Ahmadu. Uthmanu, min Pakistana, Pakistanu. Ya wannan ne Pakistanu. Li Khadijata, Londonu. Ila Baghdada, Istanbulu. Makkatu, fi Makkata. Juddatu, masajidu, fi madarisi. Yaqubu, li Ishaqa. Mu'awiyatu, Mu'awiyatu bin Abi Sufyan, min Mu'awiyata. Li Aishata, Aishatu. Muhammadu, Muhammadun, wannan akwai tanwini, Muhammadun. Khalidun, min Abbasi. Eh, shi Abbas zai karɓa. Min Abbasi. Nu'manu, Hamidun, Hamidun. Malam ya ce, اكتب العدد، اكتب الأعداد من 3 إلى 10، واجعل كلا من الكلمات الآتية معدودا لها العدد والمعدود kamar yadda ya gabata. Ka rubuta adadi daga 3 zuwa 10, ka sa kuma dukkan kalmomin nan ka yi musu ƙirge. Masjid, in ka ɗauki salasa sai ka ce salasatu, salasatu masajida, kamar yadda ya gabata. Funduk, salasatu fanadiq. Salasatu fanadiq. Haka mindil, haka miftah, arba'atu mafatih, Siddiq, khamsatu asdiqa, zamil, zumala, yadda dai aka yi. Kursi, madrasa, daqiqatun. Waɗannan kalmomin duk ka ɗauke su, kowanne ka yi mai adadi daga 3 zuwa 10. Wannan na ɗan kakkawo misalai ne sabida lokaci. To alhamdulillah, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri da wannan littafi mai tarin albarka. Muna yi wa 'yan uwa tuni da cewa su yi ƙoƙari su amsa jarabawa da take a wannan sabi wacce aka ƙunsa na wannan darasi, sannan kuma su ringa yin ƙoƙari suna ta yin wato ainihin bitar abin da aka karanta. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.